Yi tunanin kanka kana shawo kan kowane cikas da kake fuskanta a cikin rayuwarka da kuma fuskantar kowane ƙalubale tare da amincewa mara yankewa. Shirya, domin kana gab da sanin dokoki guda biyar da za su bambanta ka da sauran mutane. Bayan kallon wannan bidiyo, mutane za su ga babban sauyi a tattare da kai. Dokoki guda biyar da za ka kafa su a cikin rayuwarka. Doka ta farko da zaka kafa a cikin rayuwarka ita ce, kada ka sake ka dawo da wanda ya yaudare ka a cikin soyayya. Yaudara a cikin soyayya ba kuskure ba ne, yaudara ɗaukan mataki ne. Zaka ga mutum ya zo ya yaudare ka a cikin soyayya, sannan daga baya zo ya ce ma yi haƙuri, ban sani ba ne na yi haka. Kada ka taɓa yarda da wannan, ƙarya ce yake ma. Domin lokacin da ya yi niyyar yaudarar ka, tabbas ya san da cewa yana kan matakin yaudarar ka ne, amma duk da wannan ya yi. Bayan ya yaudare ka, sai ga cewa ashe wannan mutum wanda ya koma da shi har ya barka mutum ne wanda bai kai ka ba, kai ka fi shi wasu abubuwa a cikin rayuwa, sai wai yanzu ya dawo ya baka hankulin cewa bai sani ba ne yayi, ƙarya yake da sanin sani. Yaudara a cikin soyayya ba mantuwa bace, ɗaukan mataki ne. Kada ka taɓa dawowa da wanda ya yaudare ka a cikin soyayya. Idan ka sake ka yafe masa ka dawo da shi bayan ya yaudare ka, wannan zai ba shi damar yi ma wasu abubuwa can mayya a gaba. Mu faɗa ma kanmu gaskiya, yaudara babban laifi ne a cikin soyayya. Idan mutum ka yafe masa bayan ya yaudare ka, wannan zai ba shi damar yi ma duk abin da yake so, kuma wannan zai iya sawar can gaba idan ya ga wani wanda ya fi ka, zai ƙara ma yaudarar ka ne ya koma da shi. Kada ka taɓa dawowa da wanda ya yaudare ka a cikin soyayya, matuƙar kana son ka kasance cikin farin ciki. Doka ta biyu da zaka kafa a cikin rayuwarka ita ce, kada ka bari a wulaƙanta ka. Ba zan manta ba, wata rana muna tafiya ni da abokina, sai ya ga cewa idan muna tafiya, idan muka haɗu da waɗanda muka sani, sai shi ana yi mishi abin da ake so, amma ni da wuya ka ga cewa an taɓa ni. Duk inda muka tafi ya lura da wannan, ba ɗaya rana ba ne abin ya faru da mu. Ko ina muka tafi sai ga cewa wani wuri ba a girmama shi, wani wuri ana mishi wulakanci, wani wuri ana mishi abin da baya so. Amma me yasa ni ba a min, sannan tare ne muke tafiya? Sai wata rana ya cire tsoro ya zo ya tambaye ni ya ce, me yasa idan muna tare na ga mutane ba sa son suna yi ma irin abubuwan da suke min na muni, me yasa, me haka, alhali kuma tare ne muke tafiya? Sai na ce masa, saurara ka jiya, idan ka ga cewa mutane suna yi ma abubuwan da suke so, kai ne ka ba su dama. Kwarai, kai ne ka ba su dama. Idan mutum ya yi ma wani abu ya ga cewa baka ɗau mataki ba, baka yi mishi magana ba, wannan zaman ka tura mishi wani saƙon cewa ne, wane yi min duk abin da kake so, ni ba zan yi ma magana ba. Kana da yanci, kana da damar yi min duk abin da ka ga dama, ba zan ce komi ba. Wannan ne ke faruwa idan ya kasance mutane suna taka ka suna wucewa sannan baka magana. Idan ya kasance mutane ba sa girmama ka, suna maka wulakanci, suna maka izgili, suna maka abin da baka so, sannan kai baka magana. In gaya ma wani abu, kowa zai ci gaba da ma haka ne. Kenan daga yau idan kana son mutane su daina ma abubuwan da baka so, ya kamata ka fara ɗaukan mataki. Tabbas idan mutum ya yi ma wani abu na farko ba tare da sanin cewa idan za ka ɗau mataki ko a'a ba, idan kasance ka ɗau mataki sai ka ga cewa ya rage. Idan ya so ya ƙara ma irin wannan abin, zai tuna da jiya, zai tuna da cewa kai mutum ne wanda ke ɗaukan mataki idan irin waɗannan abubuwa suna faruwa a cikin rayuwarka. Amma idan ya zo ya yi sai ka ƙale shi, wannan ka ba shi damar yi ma ne duk abin da yake so. Kada ka taɓa bari a wulaƙanta ka. Daga lokacin da wani mutum ya fara ma abin da baka so, fito kai magana. Idan ma za ka yi ɗaukan mataki ne domin ganin cewa ya daina, ɗau wannan mataki. Doka ta uku ita ce, kada ka azawa kowa laifi. Idan ya kasance kai a cikin rayuwarka duk abin da ke faruwa ganin kake daga laifin wasu ne, ganin kake daga laifin abokinka ne, daga laifin mahaifinka ne, daga laifin malaminka ne, ina gaya ma ba za ka taɓa ci gaba ba. Domin ka san abin da ke faruwa a duk lokacin da wai idan wani abu na muni ya faru a cikin rayuwarka, sannan kana tunanin cewa daga laifin abokinka ne, a wannan lokaci wannan abin ba zai taɓa gyaruwa ba. Kowane lokaci abin zai ta maimaituwa ne, domin kai kana tunanin cewa ba daga laifinka ne ba. Don haka shi wanda ya kasance daga laifin shi ne, shi ne kake shirin ya zo ya gyara ma wannan abin, alhali shi bai ma san ma kana yi ba. Don haka daga yau duk abin da ke faruwa a cikin rayuwarka, ɗauka cewa daga laifinka ne. Ta hakan ne za ka iya gyara abubuwa. Matukar kana cewa daga laifin wasu ne, ba za ka taɓa gyarawa ba. Idan kana cewa daga laifin wasu ne, jiran ne kake su gyara, alhali ba za su taɓa gyarawa ba, saboda ba su ma san ma ana yi ba. Abin da ke faruwa cikin rayuwarka, rayuwarka ce. Don haka kai ne kamata a ce ka gyara su, kai ne kamata a ce ka yi magana, ba wasu mutane ba. Doka ta huɗu ita ce, kewaye kanka tare da mutanen ƙwarai.
Idan kana yawo ne tare da marasa nasara guda biyar, za ka iya kasancewa na shidda. Idan kana yawo tare da mashaya guda biyar, za ka iya kasancewa na shidda. Sannan idan kana yawo tare da mazinata guda biyar, za ka iya kasancewa na shidda. Haka ma idan kana yawo tare da masu nasara guda biyar, za ka iya kasancewa na shidda. Idan kana yawo tare da malamai guda biyar, za ka iya kasancewa na shidda. Haka ma idan kana yawo tare da masu kuɗi guda biyar, za ka iya kasancewa na shidda. A zahiri, mutanen da kake kewaye da su galibi ɗabi'ar su ce kake ɗaukowa. Ko da dai baka zan kamar su ba, amma sai ka ga cewa ka san abubuwa da dama fiye da a ce baka kasance tare da su ba. Ta wani ɓangare dai sai an ga cewa tabbas ka yi kama da su. Don haka daga yau sai aka duba mutanen da kake yawo da su, ba ma dole sai mutane ba. Abokinka, daga cikin abokanka waɗanda kake yawo da su, shin suna da ɗabi'un da kake so ne ka koya daga gare su, ko kuma kana so ne rayuwarka ta kasance kamar tasu? Idan ka ga cewa kana so ne rayuwarka ta kasance kamar tasu, ci gaba da yawo tare da su. Amma kana gane cewa abokanka ko kuma mutanen da kake tafiya tare da su baka son ɗabi'ar su, baka son yin kama da su, lokaci ne mai kyau domin dainawa. Kada ka manta, mutanen da kake yawo da su galibi ɗabi'ar su ce kake ɗaukowa. Doka ta biyar da zaka kafa a cikin rayuwarka ita ce ɗaukulawar lafiyar jikinka. Mutane da yawa, musamman cikin al'ummar mu Hausawa, ba su ɗauki motsa jiki ba wani abu mai muhimmanci, ba su ɗauke shi ba da muhimmanci. Sai kaga mutum ya wajen shekara da shekaru baya motsa jiki ko guda. Alhali abin da ba ku sani ba shine motsa jiki yana taimakawa wajen ganin cewa kana cikin ƙoshin lafiya a kowane lokaci. Mutum wanda ke motsa jiki da wuya kaga cewa ya faɗo rashin lafiya, amma wanda ya kasance shi baya motsa jikin shi shine kowane lokaci rashin lafiya ke samun sa. Motsa jiki a nan yana da yawa. Komai aikin da kake yanzu a cikin rayuwarka, tabbas akwai motsa jikin da zaka iya yi. Ni daga cikin motsa jikin da nake, ina wasan ƙwallo, sannan ina takalmin tayoyi, sannan kuma ina zuwa gidan motsa jiki da kuma yin gudu. A cikin waɗannan abubuwa, abu mafi sauƙi shine ka yi gudu. Bidiyon da muka yi a baya shine wannan gaskiya 10 da kowa ya kamata ya sani. Idan baka kalli bidiyon ba, ya kamata a ce ka je ka kalle shi. Ga kaɗan daga ciki. Gaskiya 10 da kowa ya kamata a ce ya sani. Rayuwarka ta yanzu da kuma rayuwar da za ka yi bayan ka kalli wannan bidiyo dukkan shi har ƙarshe ba za su taɓa zama ɗaya ba. Musamman gaskiya ta 10 da zan faɗa ita ce za ta canza maka rayuwa gaba ɗaya, ita ce za ta maida ka inda kake, ita ce za ta azama kafafu a saman ƙasa.